Yanzu muke samun labarin cewa jami'an tsaro sun cika hannu da Isiya Tako, wanda sunan shekara ɗaya kafofin yada labarai a matsayin mai taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a jihar Tawa ta hanyar shigo da makamai da su kansu 'yan ta'addan cikin gari da wasu ƙauyuka, wanda aka bayyana a matsayin jagora da kuma mai aiki na musamman wajen taka rawar gani da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke a jihar ta Tawa har ma da wasu sassa daban-daban na ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wasu jihohi. Haka zalika za mu ji wani babban mataki da gwamnatin jihar ta Tawa ta ɗauka a kan shige da fice da ma daidaita wannan matsala da ta kunno kai da kuma daƙile ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Za mu fara sanar da kukan cewa gwamnatin jihar Tawa ta ɗauki wani babban mataki na taƙaita zirga-zirga ko shige da fice da direbobin a daidaita sahu ko kuma da wato babur ɗin nan mai taya uku wanda wasu matasa suke amfani da shi wajen suhuri. Biyo bayan bayanan da gwamnatin ta samu akan amfani da shi da ake wajen zirga-zirga ko fataucin makamai da su kansu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zuwa wasu wurare, kamar yadda muka je a wasu bidiyoyi ko bayanai wanda suka karaɗe kafofin yada labarai a kwana 2 zuwa 1 da suka gabata. Wannan mataki ya bayyana yadda gwamnatin take kage da ɗaukar mataki cikin gaugawa domin takaita kowace irin matsala da baraka da take kunno kai ko kuma hanyoyin da ake bi wajen fatauci da kuma raya al'amari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin jihar. A cikin rahoton ko sa hannun da ya hoto daga gwamnatin ko kuma gwamnan jihar ta na Tawa kai tsaye, an bayyana cewa duk wasu wurare wanda a daidaita ko kuma babur ɗin nan mai taya uku za su iya yi za su takaita ne a cikin unguwanni na cikin gari ba tare da ba su dama ko izini na fita daga cikin garin ba. Mataki wanda zai fara aiki nan take a tun ranar jiya Talata da gwamnatin ta fitar da sanarwa bayan da ta samu cikakken bayani akan yadda ake amfani da adaidaita sahu ko kuma wasu ababe makamantan wannan wajen shigo da kungiyoyi masu ɗauke da makamai wuraren. Inda har ma aka yi zargi cewa harin da aka kai a hilin jirgi a kwanakin da suka gabata an tsara shi ne ko an shigo da makaman da aka yi aikin ne ta wannan hanya. Wannan su ne unguwannin da aka sahale za a yi amfani da adaidaita sahu wajen suhuri ko shige da fice a cikin shi kawai. A batun shi ɗaya daga cikin jagororin da yake amsa kuɗaɗe daga wajen shugabanni na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da zama shigo da makamai ko musu safarar su zuwa cikin garuruwa ko kuma yin safarar su kansu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zuwa cikin birane, mai suna Isiya Tako, wanda wani matashi wanda yake aiki a cikin tawagar tasu ya bayyana. Yanzu muka samu labarin da cewa gwamnatin ta wato hukumomi na jihar Tawa ko kuma jami'an tsaro na jihar Tawa sun kama shi Isiya Takun kamar yadda muka samu labari. Bayan da gwamnatin ta ci karo da bidiyon inda a halin yanzu ta ci karo da bidiyon da aka wallafa a kafofin yada labarai, wanda a halin yanzu yana wajen jami'an tsaro yana ci gaba da amsa tambayoyi. An kuma bayyana cewa ana ci gaba da samun bayanai na musamman a gare shi da ma duk wanda suke yin aiki makamancin aikin da yake yi. An tabbatar da cewa da shi Isiya Takun bai muzanta ba ko kuma ƙaryata labaran da aka ayyukan da ake zargin shi da shi, ya amsa laifin shi, kuma a halin yanzu ana ci gaba da bin diddigi da samo duk wasu wanda suke aiki tattare da shi, inda hukumomin za su ci gaba da bincike na musamman domin ganin cewa duk wanda suke da hannu a makamancin wannan aiki an kama su. Aikin nasu bai tsaya iya jihar Tawa kawai ba, amma zarge su da yin aiki a jihar Tillaberi da Doso, inda aka bayyana cewa har ma a yankin Maradi suna da abokanan aiki. Wato ba shakka wannan bincike ne wanda zai ɗauki tsawon lokaci kuma za a kama mutane da dama wanda ake zargi da wannan aiki. Da alamu dai wannan matsala ta rashin tsaro da ake fama da ita a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta kusan zawa ƙarshe biyo bayan kama makamantan wannan masu makamancin wannan aikin. Wato tuntuni wannan abu dai abu ne wanda ya kamata dama a yi lissafi da shi, ko abu ne wanda al'umma tuntuni suke zargi a kai. Wato kan cewa yawanci inda ake wannan abubuwa akwai idon gari, ba shakka wannan ya yi kama da gaskiya. Amma a yanzu an share tantamar da duk wani mai tantama ke da ita, ba shakka haɗin kai na 'yan gari shi yake sanyawa ake samun damar kawo hare-hare a cikin gari. Kuma babbar dama ce wajen a ci gaba da sanya ido a kowane irin hari da ake kawowa a cikin garuruwa ko ma ƙasar gabaki ɗaya, domin akwai sa hannun da dama daga cikin wasu 'yan garin ko kuma wasu 'yan yankunan. Ministan sadarwa na ƙasar Nijar yana gayyatar duk wasu 'yan jarida masu aiki a kafofin yada labaran gwamnati da firibe har ma da mawallafa da marubuta a kafofin yada labarai. Wani muhimmin taro wanda za a yi a ranar Juma'a da ta gaba, wato a ranar Juma'a mai zuwa, kamar yadda aka bayyana a wata sanarwa ta musamman da ta fito daga ofishin na ministan sadarwa. Wani taro wanda ya hada da duk wasu masu batu, wato masu hannu akan batun da ya shafi al'amari na labarai, in ma na gidan talabijin ko radiyo ko kuma a kafofin yada labarai. Taro ne wanda za a yi shi a babban birnin ƙasar Niamey, wanda za a fara da misalin ƙarfe 9 na safe kamar yadda sanarwar ta bayyana. Wannan abu ana tunanin za a tattauna ne akan batu wanda ya shafi ƙasa da ma abin da ya kamata ya yi wajen ci gaban ƙasa. Batu akan irin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a kwana 7 da suka gabata.
A Operation ɗin Damisa a Region ɗin Dosso a yankin Sabon Yayi, jami'an tsaron sun yi nasara na ganin bayan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kamar yadda aka bayyana. Inda jami'an tsaron suka ci karo da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai guda biyu, suka buɗe musu wuta kai tsaye kuma suka ga bayansu. Lokacin da suke sama wani ƙaramin babur ƙira kasiya, an kama su da bindiga ƙira AK karensa da sarjuwan guda uku na alburushi. Haka zalika an kama su da sululoli guda biyu da kuma babur ɗin da aka bayyana wadda suke saman shi. A wani shekaran abin da ya gudana a yankin Furai, jami'an tsaron dai suna ci gaba da aikin sa wato Operation ɗin Damisa bayan da suka samu wani wato bayanan sirri ga al'ummar gari, inda aka gano wani daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda jami'an tsaron suka yi amfani da wannan damar suka buɗe masa wuta wato lokacin da yake tahe da shi da abokin tahiyar shi, bayan da suka yi ƙoƙarin guduwa har ma da yi ma jami'an tsaro barazana. Su ma an kama su da bindiga guda ƙira aka karen da kuma moto tsoho ƙira kasiya. A operation na wato Almahau wanda ake gudanarwa a region in Tillabéri, a nan ma jami'an tsaron mu sun ga bayan wani ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, shi ma a yankin nan na ta wato a yankin a region in ta Tillabéri, a yankin Batarai a da kuma Barai. Wannan operation ɗin dai shine na wato aikin da aka yi a jihar ta Tillabéri. A operation ɗin na Lewa Dole a region ɗin Difa, jami'an tsaronmu masu tarin albarka a region ɗin ta Difa a garin Wanzam, jami'an tsaronmu sun samu wasu muhimman bayanan sirri akan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makami lokacin da suke zirga-zirga, bayan da al'ummar gari suka sanar da jami'an tsaro wato ga yanda ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suke kewayawa. Jami'an tsaronmu sun buɗe ma ɗaya daga sun wato sun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi ƙoƙarin guduwa, jami'an tsaronmu sun buɗe masu wuta, inda suka kama su da bindiga kira aka karan da sarjon kimanin guda 18, haka zalika da sarjon guda biyu na alburusai kana kira aka karan set a wannan yankin ko kuma a region ɗin ta Difa. A cikin ƙasar dai alhamdulillah jami'an tsaron mu FDS sun yi a wato operation daban-daban inda aka samu nasarar ganin bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da dama. Kuma a duk ayyukan da aka yi, jami'an tsaron sun tabbatar da an yi su cikin nasara da azama, kuma alhamdulillah an ga bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da dama. Haka zalika an kama kayayyaki wato musamman ma abubuwa na aikin na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika an kama mutane da dama wanda suke aiki a matsayin taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kama daga kuɗaɗe, babura, bindigu da kuma wasu magunguna, har ma da wasu abubuwa wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da su wajen buguwa. Jami'an tsaronmu masu aikin bincike musamman ma akan abubuwan da ake ɗanawa nakiya ko abun fashewa wanda ake ɗanawa a hanya, jami'an tsaronmu sun gano wasu ababe da aka binne a gefen hanya, musamman ma irin abun fashewa irin na gargajiya. Jami'an tsaronmu sun yi nasarar fasa wani daga ciki. A ci gaba da tunatarwa da ake ma al'ummar ƙasar mu akan ba da gudunmawa kai tsaye wajen tabbatar da tsaro mai ɗorewa ta hanyar ba da bayanai kai tsaye ga jami'an tsaronmu masu albarka. Lokacin da aka ga wani abu wanda ba a yarda da shi ba, a kira jami'an tsaro kai tsaye domin ganin an ga bayan kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ake a cikin ƙasar. Kuma aiki ne wanda ya rataya kan duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasa. Har kullum lambobin jami'an tsaro kai tsaye wanda za a iya kira suna buɗe a kowane rana. Akwai damar da za ku iya kira ku sanar da jami'an tsaro duk wani abu wanda kuka ga ba ku yarda da shi ba. Taro ya zo ƙarshe tsakanin wato mahukuntan ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman ma ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje na Nijar Bakary Yaou Sangare, da kuma wakilai na ƙasar Morocco a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda aka ɗauki tsawon kwana 3 ana gudanarwa. Taro ne wanda ya haɗa da wasu manyan 'yan kasuwa da masu nazari akan harkokin da ya shafi ƙasa da ƙasa, musamman ma batu na diflomasiya, inda aka ɗauki tsawon kwana 3 ana tattaunawa tsakanin ƙasashen guda biyu domin ci gaba da lalubo hanyoyin da za a bi domin a ga an amfanar da ƙasashen guda biyu irin ƙarfin dangantakar da yake akwai tsakankaninsu. A zaman da an tattauna batu akan yadda za a ƙulla yarjejeniya ta kasuwanci, saye da sayarwa da wasu abubuwa makamantan wannan. Hadama abin da ya shafi batu na ilimi da koyarwa da abin da ya shafi yarjejeniya ta tsaro tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ba a bayyana dalla-dalla irin abin da aka cimma kai tsaye ba, amma wannan su ne abubuwa kai tsaye wanda aka tattauna tsakanin ƙasashen guda biyu tsawon kwana 3. Kuma an bayyana dai duk abubuwan da aka tattauna ko aka zanta tsakanin ƙasashen guda biyu an tafiyar da su cikin yanayi na kulawa da tsarawa da kuma wato nasara.
A kwana na farko dai, wato wakili ne ko kuma mai kula da harkoki na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ko mataimakin shi ya jagoranci abu, inda a yau ranar da aka kammala taron shi kan shi ministan harkokin waje na Nijar da kan shi shine ya jagoranci rufe taron bayan da aka tattauna tsakankanin ƙasashen guda biyu. Wannan shine muhimmin abu wanda aka tattauna tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Maroc a ranar yau. Niamey ta karɓi bakuncin ministocin ƙasashen AES a ranar yau. A ranar yau 8 ga watan 4 shekarar 2026, Niamey ta karɓi bakuncin ministoci na makamashi na ƙasashen AES wanda suka gudanar da wani muhimmin taro a ofishin na ministan makamashi, wato wanda Kanal Abarshi, ministan ma'adanai na ƙasar da Nijar, ya jagoranta a ranar yau. Babban makasudin wannan taron shine lalabo hanyoyin da ƙasashen guda uku za su ci gaba da bi domin cin moriya da amfanin arzikin da yake akwai a ƙarƙashin ƙasashen, da lalabo hanyoyin da za a bi domin a ma'amala da wasu ƙasashe na ƙetare akan abin da ya shafi harkoki na makamashi tsakankanin ƙasashen guda uku. Ci gaba da tattaunawa wannan yana ƙara samar da hanyoyi ko kuma yarjejeniya har ma da ƙarin haske akan abubuwa da hanyoyin da ya kamata a bi domin ci gaba da ma'amala da wasu ƙasashe na ƙetare ko kuma su kansu ƙasashen na cikin gida, ta yadda za a bi domin a samu kuɗaɗen shiga ko kuma kyautata alaƙa ta kasuwanci tsakanin ƙasashen guda uku da wasu ƙasashen ƙetare. Shi ne babban makasudin wannan tattaunawa da ƙasashen guda uku suka yi, kamar yadda aka bayyana bayan da aka fito daga taron ko kammala taron. An bayyana farin ciki da jin daɗin wannan tattaunawa da ƙasashen suka yi, kuma an gamsu kai tsaye da wannan tattaunawar da aka yi. Wannan babban abin farin ciki ne, sai dai ba za mu ce shine na farko ba, amma yana daga cikin hanyoyin da ƙasashen suke bi domin nuna ma duniya kan cewa fahimta ɗaya suke da shi, kuma manufar ɗaya ce, alƙiblar ɗaya ce. Tabbatar da haɗin kai da arziki ya mallakin ƙasan ya amfani al'ummar ƙasar ba tare da yin wasu abubuwan da suka sha bamban da wannan ba. Ƙasashe guda uku masu manufa ɗaya da ƙudiri ɗaya da guri ɗaya da kuma alƙibla ɗaya, wannan shine abin da wannan taron ya ƙunsa tsakankanin ƙasashen. Nijar da Turkey sun kulla wata babbar yarjejeniya wadda Nijar za ta rabauta da manya-manyan abubuwa irin na zamani, ciki har da sayan kayayyaki mara iyaka daga ƙasar ta Turkiya. A ziyarar da ministan tsaro na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, General Salifou Mody, ya kai ƙasar ta Turkiya, aka rantaba hannu akan yarjejeniya wadda ta ƙunshi abubuwa kamar uku, ciki har da sayan kayayyaki masu muhimmanci wanda ƙasar take da buƙata. Ziyara ta kwana ɗaya mai muhimmanci wanda za a iya sauya alƙiblar Nijar tsawon shekaru. Shi ne abin da za mu tattauna a cikin wannan bidiyon idan Allah ya yarda. Kamar yadda wasu kafofin yada labarai na ƙasar Turkiya da ƙasar Jamhuriyar Nijar suka bayyana, an tabbatar da cewa ɓangarorin guda biyu sun amince da ƙasar ta Nijar za ta ringa sayan kayayyaki, musamman ma na tsaro da kuma wasu muhimman abubuwa. Kamar yadda muka bayyana muku da yarjejeniya ko alaƙar da aka sanya hannu a ciki tana da muhimman ɓangarori guda biyu, amma muhimmai daga ciki su ne guda uku. Ƙasashen guda biyu sun amince za su yi aiki tare domin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A matakin farko, yarjejeniya wadda za ta amfani al'ummar Nijar tsawon lokaci. Domin ƙasar Turkiyya tana da muhimmin aniya ko niyya na shiga cikin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda ƙasar Nijar take domin ganin an kawo ƙarshen shi cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma ƙasar ta Turkiyya tana da rawar da za ta taka a wannan fanni. A mataki na biyu, akwai aiki tsakankanin ɓangarorin guda biyu domin horar da jami'an tsaron Nijar wajen dabarun yaƙi da sarrafa kayayyaki na zamani, kama daga na'urori, jirage masu saukar angulu da ma wasu muhimman kayayyaki wanda ƙasar za ta ringa saiwa daga sabuwar aminiyar tata ƙasar ta Turkiya, kamar yadda aka bayyana. A mataki na uku, an bayyana cewa ƙasar ta Turkiya za ta girka masana'antu ko ma'aikatu na musamman ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda za a ringa koyar da aiki da sarrafa kayayyaki wanda ƙasar za ta ringa saiwa daga ƙasar ta Turki. Wannan yana daga cikin babbar yarjejeniya ko abin da aka bayyana tsakankanin ƙasashen guda biyu wanda suka cimma a ziyarar da ministan tsaro ya kai ƙasar ta Turkiya. Kuma wannan babban abin farin ciki ne wanda Nijar za ta rabauta da shi cikin wannan lokaci. Shin me ya sanya ƙasar Turkiya ta amince da wannan muhimman abubuwa ga ƙasar Jamhuriyar Nijar, duba da yadda abubuwan suke da muhimmanci ga kowace ƙasa? Sayar ma ƙasar kayayyaki na zamani ba tare da ginshiƙi ko kuma yin wata iyaka ba. Abin da wasu ƙasashe na duniya da dama suka ƙi jinin yin shi. Kowa ya sani ƙasar Turkiya tana da ƙarfi a matsayi ko mataki na samar da makamai irin na zamani, musamman abin da ya shafi jirage masu saukar angulu ko kuma mu ce drone, wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta nuna kwaɗayinta wajen amfanuwa da wannan arziki ko fahimta, wato ta nuna kwaɗanta wajen amfanuwa da wannan basira da ƙasar ta Turkiya take da shi.
Wannan shine ya sanya a cikin shekaru 3 ministan tsaro na ƙasar Nijar ya je ƙasar ta Turkiyya har sau uku, kuma duk zuwan da ya yi babban abin da yake biyo baya abu ne na mamaki. Yanda ƙasar take sayo kayayyaki na musamman duk da cewa ana ɓoyewa. Jirage daban-daban har kashi huɗu ƙasar ta sayo daga ƙasar ta Turkiyya, duk da cewa a hukumance ba a bayyana haka ba domin takunkuman da ƙasar Nijar take da shi na wajen sayan kayayyaki, wanda hakan zai guje zai taimaka ma ƙasar ta Turkiyya ba ta fuskanci wata matsala daga wajen ƙasashen duniya ba. A mataki na biyu kuma, koyar da sarrafa kayayyaki na zamani akan abin da ya shafi haɗin kai da tsaro akan wannan al'amari ko kuma wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta fanni irin na zamani. Yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta kan abin da ya shafi batu na zamani, musamman ma irin basira ta wannan zamani da na'urori da wasu kayayyaki irin na zamani wanda ƙasashe suke amfanuwa da shi. Lokaci yayi wanda wannan zai yi tasiri wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma ta bayyana a fili kan cewa ƙasar Turkiyya a shirye take ta fuskanci wannan ƙalubale ko ta shiga cikin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tsamo-tsamo a ƙasar Nijar domin ƙasar ta fita daga cikin kowace irin barazana da take da shi. Idan muka diba mahimmancin da yake akwai a wannan abu, abu ne wanda ba za a masalta ba, domin akwai ƙasashe da dama wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna ƙoƙari ko suna bayyana wannan aiki, suna bayyana wannan a matsayin aikin da suke a cikin ƙasar, amma sam wannan abu bai yi tasiri ba. Me ya sanya ƙasar Turkiyya ta amince kan cewa za ta bunƙasa ko kuma ta baje basirarta a ƙasar Jamhuriyar Nijar? Amsa ɗaya ce ko kuma amsoshi ne daban-daban, amma mai muhimmanci daga ciki shine tana so ita ma ta baza tasirinta ko kuma ta ƙara ƙarfin tasirinta a yankin Sahel, kuma babbar dama ce a gare ta wadda za ta nuna irin gudunmawar da za ta ringa bayarwa akan duk wata ƙasa wadda ta yarda ta yi mu'amala ta samar da kayayyaki irin na zamani a ƙasar. Idan muka ce taimaka ma Nijar wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ba wai muna nufin cewa ƙasar ta Turkiyya za ta turo jami'an tsaron ta ba cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kamar yadda wasu ƙasashe suka yi a shekarun da suka gabata. A'a, ƙasar za ta ringa ba da duk abubuwan da ƙasar Nijar take da buƙata matsakaici ko kuma kwatankwacin iyawarta. Kama daga samar da wasu na'urori wanda za su ringa taimaka ma jami'an tsaro wajen ganin shige da fice na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, bayanan sirri, horar da jami'an tsaron Nijar akan abin da ya shafi horo da yaƙi irin na zamani ta yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai za su rasa wurin shiga a cikin ƙasar. Har ma da taimaka ma jami'an tsaron na ƙasar ta Nijar da shawarwari ta hanyoyin da za su ringa bi domin su ga sun daƙile kowace irin barazana ta ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. Wannan shine abin da ake nufi da taimakawa ko taka rawar gani wajen abin da ya shafi harkar yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. Wannan abu babu ta inda zai zamanto matsala, kuma babu abin da zai sa a kira da wannan abun kuskure ko kuma aibu. Duk wanda ya fahimci wannan abin ta wata fuska daban zai iya fassara shi ta abin da ya so, amma batu na gaskiya shine abu ne mai muhimmanci. Jami'an tsaron Nijar suna buƙatar wannan, kuma hakan zai taimaka musu wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Na san wani zai iya cewa me ya sanya Nijar ta yarda ta rungumi ƙasar Turkiyya a wannan fanni ko kuma akan abin da ya shafi batu na tsaro a wannan zamani. Amsa ita ce akwai abubuwa daban-daban, amma manya daga cikinsu za a iya kiransu da abubuwa guda huɗu. A fuska ta gaskiya, tun da Nijar ta rabu da tsofaffin abokanan mu'amalanta ko uwayen gidanta, musamman ƙasar Faransa, Amurka da wasu makamantan wannan, Nijar tana neman wasu sababbin ƙawaye na gaskiya wanda za ta yi hulɗa da su akan abin da ya shafi gasken gaske ba tare da yin wasu tsoma baki da katsalanda ko kuma abin da ya sha bamban da ko kuma abin da ya sha bamban da abin da aka yi a shekarun da suka gabata a matakin farko. Sai kuma aka ci karo da kan cewa ƙasar ta Turkiyya tana ba da kyakkyawan tsaro ko kuma kyakkyawan goyon baya akan abin da ya shafi batu na tsaro, musamman ma ga ƙasashe ko sababbin abokanan hulɗarsu kai tsaye ba tare da tsoma baki ba. Sai batu na uku kuma, wanda ita kanta ƙasar ta Turkiyya ƙasa ce wadda take na'am ta yarda ta yi aiki a bayyane a filin fili ba tare da yin wato dogon jawabi ko kuma yin cece-kuce da kuma tarurruka daban-daban kamar yadda wasu ƙasashe suke. Wato ita kawai a buga a kwashe shine abin da tafi ganewa. A mataki na huɗu kuma, kowa ya sani ita kanta ƙasar ta Turkiyya tana so ta baza kafasitinta ko kuma baza komarta a yankin Sahel, inda tana so ta nuna mahimmancinta da irin gudunmawar da za ta ringa bayarwa ga sababbin abokanan hulɗanta, wanda wannan zai taimaka mata wajen samun sababbin ƙawaye wanda za su yi abu wanda ya shafi batu na diflomasiya da ƙarfafa alaƙar su da dangantaka ta musamman. Wato za mu iya cewa ƙasar Nijar kamar wata, wato ta zamanto ma ƙasar Turki kamar wata kasuwa ce wadda za ta iya baje hajarta.
Ta nan ne za ta ringa samun sababbin abokanan mu'amala ko wasu ƙasashe za su ga yadda take mu'amalantar Nijar. Hakan zai iya sanyawa cikin sauri ta samu sababbin ƙawaye wanda za su yi mu'amala ta gasken gaske, kamar yadda ƙasar Rasha ita ma ta samu tasiri ko tasirin ta yake ci gaba da faɗaɗa a yankin Sahel. Ba laifi ba ne mu'amala da kowace irin ƙasa muddin za a ci gaba da tafiya da abin da ya shafi batu na gaskiya, yarjejeniya cikin mutunta juna. Kuma ƙasar ta Turkiya ta cika duk wasu ƙa'idoji da ƙasar Nijar take da buƙata wajen riƙe ta matsayin kyakkyawa ko babbar ƙawa wadda za a ringa fahimtar juna. Wannan shine babban abin da ya sanya ƙasar Nijar da Turkiya suke ci gaba da lulawa a matakin diplomasiya da fahimtar juna ta kolin koli, wanda kuma babu wata matsala da aka cika samu tsakankanin ɓangarorin guda biyu. Wanda a kwanakin da suka gabata ma shugaban ƙasa ya zanta da shugaban ƙasar na Turkiya a wayar salula, kuma wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da aka bayyana a matsayin nuni da cewa ƙasashen guda biyu suna matakin ƙarshe akan abin da ya shafi diplomasiya.